أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Alhaji Ali Mai Turare. A raddin da muka sanya wa in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shure. Mun danna muku a baya gun da yake nuna cewa mu sakamakon muna magana akan sahabbai, to ya jawo aya wurin fassarawa ya sifanta mu da kalman 'yan kwatano, ya sifanta mu da kalman titiɓiri, ya sifanta mu da kalman akaran bana, wadda alhamdulillah in magana akan sahabbai ne mun kawo gun da Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi ya yi magana akan Banu Umayya har ya kira su da miyagu. Mun kawo maganar Sheikh Sharif Saleh gun da ya tabbatar da Mu'awiya shi ya kashe ɗaya daga cikin shugabannin samarin aljanna, wato al'imamun al-Hassan. Sannan mun kawo maganan a Sheikh Tijjani Uthman, na gyara kenan, ina ga a zaman da ya gabata na kira shi da Usman Zangon Bare Bari, alhali Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari ne. To mun kawo maganarsa shi ma da ya yi a kan yadda Banu Umayya suka kasance a kan mimbari suna zagi da la'antar Imam Ali alaihi salam. Sannan yau za mu kawo maka maganan Profesa Makari gun da ya yi magana na abin da ya gudana tsakanin manzan Allah da wasu sahabbai ranar Alhamis a ƙadiyya ta Raziyatu Yawmul Khamis. Ka ji sai mu maka tambaya a kai.
Amma mun yi imani cewa kin kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam takarda a wannan wajen kuskure. Imani na kenan. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in tuti'uhu tahtadu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ati'u Allah wa ati'u rasula. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yi mana umarni. Ba a saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ma kafura inda lafaz la yanbaghi qumu anni la yanbaghi inda tanazu'u, kamar yanda ya zo a hadisin, ka tabbatar kuskure ne tunda Allah ne ya ce ma masu wannan an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ko Allah ne ya faɗa ƙararin, kuma hadisi ya ce aka dinga ɗaga murya har manzo Allah sun ce ku tashi, ba bai dace a yi jayayya a manzan Allah na waje ba. Saboda haka duk wani tawili da malamanmu na ahlus sunna suke yi, har ka gama wasu suna yaban babban sahabi Allah ya kara masa yarda wanda ya ce ba za a kawo takardar ba, wasu ma a littafai yana nan a rubuce, kuma manyan littafai namu na ahlus sunna, cewa ya ma ceci addini ne ranar. Wallahi tallahi wannan kuskure.
To Profesa ya yi shigen irin abin da 'yan shi'a ke yi. Menene ya yi? Ya ba da manzan Allah gaskiya, kuma ya nuna sahabban da suka hana manzan Allah wannan takarda sun yi kuskure. To abin da mu ma muke yi kenan. Almuhimmu dai Profesa ya yi magana a kan sahabbai, ko wala Allah bai san ma'anan ayar tilka ummatin qad khalat bane, ko kuma yanzu tunda yayi kana da jur'an da zaka kira shi da titiɓiri ko ɗan kwatano ko abin da ya kama da wannan, ba mu sani ba. Kai kafi mu sanin amsar da zaka bada a nan. Sai al'amari na gaba shine Gun da ya taƙarƙare ya dage ya fito ya ce ranar lahira Allah ba zai tambayi mutum Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Aisha da Fatima ba, kamar yadda muka ji a baya kuma kamar yadda za mu sake dannawa ku sake ji.
Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Abubakar ba. Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Umaru ba. Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Usman ba. Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Ali ba. Allah ba zai tambaye ka akan Nana Aisha ba. Allah ba zai tambaye ka akan Nana Fadima ba.
To alhamdulillah, ko a bayan ma mun kawo masa hujjoji da suke tabbatar da cewa ba haka ba ne yadda yake tsammani. Amma ta yiwu ya ce ai a hujjojin da aka kawo masa babu saraha, sai mu ce to ya saurari jawaban da za mu bashi na yau akan wannan al'amari. In har gaskiyan yake nema zai fahimta, zai gane cewa bai sani ba ne kuma yana magana akan abin da bai sani ba. Ka duba cikin littafin da ake kira da Kunuzul Haqa'iq na Al-Imamul Manawi, shafi na 43. Sannan ka duba cikin Ar-Riyadun Nadira na Muhibbu Tabari a juzi'i na 2 shafi na 193. Sannan ka duba cikin Tarihu Baghdad na Al-Imam Khatibul Baghdadi juzi'i na 2 shafi na 88. Rawa bi sanadihi an Anas bin Malik. Wannan riwayan an rawaito ta ne ta hanyar Anas dan Malik. Qal yace kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fara'a Aliyan alaihi salam muqbilan faqal. Na kasance a wurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sai ya ga Ali ya fiskanto shi sai ya ce ana ni wa haza da wannan hujjatun ala ummati yawmal qiyama. Ni da wannan Ali kenan hujja ne akan al'umma na ranan tashin kiyama. Wannan bai isa ka gano cewa za a tambayi mutum akan Imam Ali ba? In dai duk da haka baka gane ba, ta yiwu ka ce har yanzu dai abun bai fito ma ba, zai yiwu. To sai in ce ka duba faɗin Allah Maɗaukakin sarki waqifuhum innahum mas'ulun, kamar yadda wannan aya ta zo a cikin suratu Safati aya ta 24. Yake cewa akhrajal Hafiz Abu Na'im, Al-Hafiz Abu Na'im ya fitar da wannan hadisi, wal Murshid Billah da Murshid Billah ya fitar da hadisin fi Tartibul Amal a cikin littafinsa mai suna Tartibul Amal, wal Hakimul Hasakani da al-Imam Hakimul Hasakani shi ma ya fitar, wa akhraja Ibnu Mardawaihi, Ibnu Mardawaihi ma ya fitar da wannan hadisin fi manaqibihi a cikin littafinsa da ake kira da Manaqib, bi iddati turuq, da hanyoyi masu yawa. Sannan akhraja Dailami, wannan shi zamu karanta. Al-Imam Dailami ya fitar an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qal ya ce waqifuhum, kuma ku tsai da su, innahum mas'ulun, lalle su ababen tambaya ne. Sai manzo Allah ya fassara ya ce an wilayati Ali, akan wilaya ga Ali. Wata wilaya? Wilayan nan dai da a hadisi ya faɗa wa huwa waliyyi kulli mu'minin ba'adi. To akan wannan wilaya ne manzon Allah ya ce ranar lahira za a tambayi mutane akan wilayar Ali. Wa kaza, haka al'amarin yake, asharal Wahidi, al-Imamul Wahidi a cikin asbabun nuzul ɗinsa ya yi ishara inda ma ƙara'a al'ayal mubaraka, lokacin da ya karanta wannan aya mai albarka, ba'daha, bayan karanta ta sai yake cewa ai abinda ake nufi an wilayati Ali wa ahlil bait, za a tambayi mutane ne akan wilayar Ali da ahlul baiti, li'anna Allah ta'ala, saboda Allah maɗaukakin sarki Amara nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya umurci annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an yu'arrifu al-khalqa annahu la yas'aluhum an tabligir risala ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya sanar da al'umma cewa bai neman lada a wurinsu sai dai su sowa ahlul baitinsa. Wal ma'anar murad, to abinda ake nufi a nan, annahum su ɗin yus'aluna, za a tambaye su, hal walahum haqqul muwala, za a tambayi mutane cewa shin sun yi wilaya ga ahlul baiti na haƙiƙa kama ausahum annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda annabi yayi wasici, amda'u, ko kuma a'a sun tauye wannan wilaya ga ahlul baiti din, wa ahmaluhum, sun yi banza da su, fatakununa alaihim mutalaba, sai ya zamo yanzu ana neman su da wannan abun, ana tambayan su akai. Banda wannan, wa akhraja Ibn al-Maghazali fi manaqibihi, Ibn al-Maghazali ya fitar da hadisin da yanzu zamu kawo, wal Khawarizmi, da al Khawarizmi fil manaqib, shi ma a cikin littafinsa da ake kira da Munaqib na Muhammadu Tabari, na Muhammadu Tabari kenan, fi Bisharatul Mustafa, a cikin Bisharatul Mustafa da ya bi isnadihim an Abi Barzata, daga Abu Barza, qala, yake ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, diddigen dan adam ba za ta gushe ba a ranan tashin alkiyama, hatta yas'aluhu Allahu, har sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi an arba'in, akan abubuwa huɗu. Daga ciki yake cewa wa an hubbina ahlal bait, sai an tambayi mutum akan soyayyar mu na ahlul bait alaihi salam. Faqala lahu Umar, sai Khalifa Umar ya ce, fama ayatu hubbikum min ba'dikum, to menene alama na son ku a bayan ku? Faƙala, sai manzo Allah ya ce, fawada ayadahu ala ra'asi Ali, sai ya ɗora hannunsa akan Imam Ali alaihi salam, wa huwa ila janibihi, Imam Ali yana gefen manzon Allah. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, inna hubbi min ba'di hubbi haza, sona a bayana, alama na ana sona a bayana shine son wannan Imam Ali kenan. Dama Imam Ali yana gefensa, sai ya ce alaman ana sona a bayana shine son wannan. To shi ɗin Imam Ali ne aka yi shekara 100 ana zagin shi akan mimbari, kamar yadda muka danna malaman Tijjaniya suka tabbatar da haka. Alhali manzo Allah ya ce alaman sonsa shine alaman son Imam Ali. To sai aka yi shekara 100, kuma ba shekara 100 kawai da aka yi ba, a'a, har yanzu ba a daina zagin Imam Ali alaihi salam ba. Kuma za mu tabbatar da haka. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.